Haka na Abdullahi dan Umar, Allah kara masa da ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qala, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, baina ana na'imun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wata rana ina bacci dai har yanzu, ataitu bi qadhi labanin, sai aka zo min da wani koko na nono, a cikinsa akwai nono. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fasharibtu hatta inni la'arwa, na sha la'ara, na sha, na sha, na sha har na ƙoshi. Idan aka ce la'ara, ma'ana la'ara rayi ya kharuju fi azfari, har na ga wannan ƙoshin da na yi din, ma'ana kamar ma abin yana fitowa tsakanin 'yan yatsuna saboda ƙoshin da na yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce summa a'taitu fadli Umar bin Khattab, sai na ɗauki abin da na rage, fadli ma'ana abin da na sha na rage a cikin ƙoƙon, sai na ba Umar bin Khattab shi ma ya sha. Qalu fa ma awwaltahu ya Rasulullah, me ka fassara wannan abin da shi, abin da ka sha, ka sha, ka sha, ka sha har ka ga yana zuba a jikinka saboda ƙoshi, menene ka ba mu Umar? Qala al-ilm, sai ce shine ilimi. Ma'ana ilimin da Umar Allah ta'ala ba shi ba ƙaramin ilimi bane, Allah ya ba shi ilimi mai yawa mai albarka. Daga kuma cikin ilimin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da su, Allah ta'ala ya bashi wannan ragowa ta ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.